الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, dukkan godiya da yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin baiwarsa da ni'imarsa ya ja rayuwarmu har mu halarci wannan lokaci mai albarka na ci gaba da karatun wannan littafi mai daraja, Sharhu Sunna na Imam al-Baghawi. Alhamdulillah, bayan dogon hutu wanda azumi ya gifta a ciki, wata Ramadan, wata mai albarka, wannan masallaci mai albarka, Allah ya ƙara masa albarka. Alhamdulillah, an gudanar da al'amura wato ainihin masu yawa, kama daga tafsir wanda aka yi shi tun daga farkon azumi har zuwa 28 ga watan Ramadan. Allah ya babu lada abin da aka yi gaba ɗaya, abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Sannan kamar yadda aka saba, an yi sallar tarawih, kuma an yi sallar tahajjudi, abin da ma aka ɗau lokaci ba a yi ba, itikafi, shi ma an yi. Amma yi amfani da damar na itikafin, an gayyaci zaratan malamai a kowane dare, sun zo sun ba da darussa ga waɗanda suke itikafi. Sannan kuma an gudanar da wato iftar as-sa'im, wanda shi ma aka gudanar tun daga farkon azumi har ƙarshen azumi. A ƙarshe kuma aka gudanar da sallar idi kamar yadda aka saba. Alhamdulillahi, Allah ya karɓa mana. Kuma gashi nan bayan sallah kowa idansa ya gane masa yadda masallaci ya koma sabo. Alhamdulillah. So da yawa malam ya kalli masallacin nan sai ce aljannatul khadra, mai koriyan aljanna. To yanzu koren yake fitowa sosai. Wasu ma sun zo da shawaran ko za a canja kalan fenti, muka ce a'a. Malam ya ce aljannatul khadra, koriya aljanna. Saboda ka a tabbatar da wannan koriyan aljanna din, a sake yin fenti irin wannan fenti. Alhamdulillah, gashi nan aikin fenti da wasu ayyukan ma da ake ci gaba da gudanarwa a wannan masallaci, wanda kasancewa ba su ƙarasa kammala ba, shi sa ba za a yi cikakken bayani a kansu ba. Daga zarar sun kammala, insha Allah za a ji cikakken bayani dangane da waɗannan ayyuka. Amma kafin lokacin ma, waɗanda suke gudanar da wannan ayyukan suna buƙatan ku ta sa su a cikin addu'o'inku cewa Allah ya saka musu da alkhairi. Yadda suka yi wa ɗakin Allah gata, Allah su ma yi musu gata a kansu da iyalansu da harkokinsu da duniyarsu da lahirarsu. To duk abubuwa ba a rasa awa'iq, matsaloli ko? To amma kullum a rayuwa ba matsalolin da ka fuskanta za ka ringa kallo ba, nasarar da ka ci. Dama ita nasara ana samunta ne ba matsala? Ba, to ba nasara ba ce, ba gwaggwaban nasara ba ce. In dai nasara ce, cikakkiyar nasara, to dole ne sai an yi jami'in jaka. Amma wal aqibatu lil muttaqin. Hadha hadithun sahihun akhrajahu Muslim. Shine akwai hadisi guda ɗaya wanda ya rage a wannan babi na baya, wanda mun fara shi ba mu karasa shi ba kafin babi man qama min al-layli yaftatihu salatahu bi rak'atayn khafifatayn. Akwai hadisi guda ɗaya a baya wanda waruya an Ikrima, ko mun karanta shi, shi ya rage ko. وروي عن عكرمة بن خالد عن ابن عباس قال: بت عند خالتي ميمونة، فقام النبي صلى الله عليه وسلم فصلى 13 ركعة، منها ركعتا الفجر. Abdullahi Abbas ce na kwana a wajen khalati, goggona Maimuna, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi yayi sallah raka'a 13.
Shine ko? Eh, ba karanta hadisi. Minha raka'atal fajri, daga cikin wannan raka'a 13 dai akwai raka'atal fajri. Hazartu qiyamahu fi kulli raka'atin, na kwatanta tsayuwar da yi a kowace raka'a da karanta ya ayyuhal muzammil, tsawon suran ya ayyuhal muzammil. وعن الأسود بن يزيد أنه سأل عائشة عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالليل. الأسود بن يزيد ya ce na tambayi na Aisha dangane da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta dare, fa qalat kana yusalli 13 raka'a, ya kasance yana sallar raka'a 13. Thumma innahu salla 11 raka'a, daga baya kuma ya rage ya koma raka'a 11. Wa taraka raka'ataini, ya kuma ragewa ya rage raka'a biyu. Thumma qubida hina qubida, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga ubangijinsa madaukakin sarki, wa huwa yusalli min al-layli tis'a raka'atin, a lokacin yana sallah raka'a tara ne da daddare. Akhiru salatihi min al-layli al-witr, amma dai abin da yake na ƙarshe shine witiri. Wannan yake nuna kenan ba laifi ba ne yanayi ya sa abin da kake yi na sallar dare ka rage saboda shekaru ko saboda yanayin aiki, canjawar rayuwa, wani rashin jin daɗi ko rashin lafiya a jikinka, duk wannan zai iya baka damar abin da ka saba kana yi na sallah, kar ka matsa cewa ai ka saba, ai abin da kake yi kenan. A'a, idan yanayi ya canja to ba laifi ba ne kai ma ka canja. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin raka'a 13, ya dawo saboda shekaru ya dawo da ita raka'a 11, ya dawo ya sake ragewa ya dawo da ita raka'a tara. Lokacin da ya koma ga Allah madaukakin sarki, a lokacin nan yana yin raka'a tara. Babu man qama min al-layli yaftatihu salatahu bi rak'atayn khafifatayn. Babin da yake magana akan idan mutum ya tashi zai sallar dare, to abin da yafi kamata shine ya buɗe ya fara sallar tasa da raka'o'i guda biyu waɗanda suke ‘yan gajeru, sassauƙa. Mun karanta wannan? Akwai hadisin da ba karanta shi ba baya? Lamban hadisin da nawa ne ya kamata mu tashi? 900, 906. Guda ɗaya ne ya rage kenan. قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو نعيم عبد الملك بن الحسن الإسفرايني قال أخبرنا أبو عوانة يعقوب بن إسحاق الحافظ قال حدثنا أحمد بن عبد الجبار قال حدثنا ابن فضيل عن حسين بن عبد الرحمن عن حبيب بن أبي ثابت عن محمد بن علي بن عبد الله بن عباس عن أبيه عن عبد الله بن عباس أنه رقد عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عباس na kwanta a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, fara'ahu istayqadha fatasawwaq, sai ya gan shi ya tashi. Annabi sallama ya farka, da ya tashi sai ya ɗauki aswakin sai, thumma tawadda'a, sannan sai ya alola, wa huwa yaqulu, yana cewa inna fi khalqis samawati wal ard, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar, har zuwa ƙarshe, hatta khatama sura, har ya kai ƙarshen sura. Thumma qama, sannan ya tashi. Kenan wannan ayan yana da kyau in mutum ya farka kafin ya tashi ya je sallan sai karanta wannan aya din da daddare. Thumma qama fa salla rak'atayn, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya tashi ya salla raka'a biyu. Fa atala fihi mal qiyama, sai tsawaita wato tsayuwa a cikin wannan rako'in, war ruku'a, da ruku'un da yayi, wasu sujuda, sujudan ma da yayi ya tsawaita ta. Thumma sarafa, sannan da ya idar, fanama, sai ya kuma kishin gida, hatta nafaka, har aka ji wato gungunin bacci daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan an ce nafaka wato a larabci shine wato munshari. Munshari ba wani abin kyama ba ne ba idan mutum ya yi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, an ce sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam har a jiyo munsharunsu Suna yin kaga ba wani abu ba ne na kyama. To a ka'ida shine idan ko da abu a al'adar Larabawa wannan abin ba abin kyama ba ne, amma kai a al'adanka wani abu ne da ba ka so kai a jingina maka ko a ce ai kai, to shine yana daga cikin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kar kai tsaye ka jingina masa shi. Abinda ake ta kai kawo kansa kenan, cewa abinda ka sani cewa a al'adanka ma ba daidai ba ne ko akwai wani tawaya a cikinsa, to kar ka jingina shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da kuwa haka yake a wajen mutane ko kuma mutane suna faɗa amma ana ganin akwai wani illa a ciki. Shi sa duk gaba ɗaya kowa ya sani a larabci wannan ɗan yatsan ya sunansa sabbaba, amma sabba annabi sallallahu alaihi wasallam da malamai suka ce na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ce masa sabbaba, sai da a ce masa sabbaha. Saboda me? Saboda ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine ha aka ji gunguni irin na mai bacci, irin gungunin da mai bacci yake yi. Thumma fa'ala dhalika thalatha marratin sitta raka'atin, yayi hakan wato irin yadda yayi ɗin nan har sau uku, sitta raka'atin, yana yin raka'a shida. Kullu dhalika yastaku, kowanne idan zai yi sai annabi sallallahu alaihi wasallam yayi aswaki. Thumma yatawadda, sannan yayi alula. Thumma yaqra haula'i al-ayat, sannan sai karanta waɗannan ayoyi, inna fi khalqis samawati wal ard. Thumma autara bi thalathi raka'atin, sannan kuma sai ya wutiri da raka'o'i guda uku. Thumma atahu al-mu'adhdhin, sai kuma mai kiran sallah ya zo masa. Fa kharaja ila salah, ya ga musu lokaci yayi ko za a tada sallah. Fa kharaja ila salah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito wajen sallah, wa huwa yaqulu, yana cewa: Allahumma ij'al fi basari nuran wa fi sam'i Nura wa fi lisani Nura waj'al min khalfi Nura wa min amami Nura waj'al min fawqi Nura wa min tahti Nura, Allahumma a'tini Nura, sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan addu'an a lokacin da yake fitowa zai tafi wajen sallah. Hadha hadithun sahihun akhrajahu Muslim. Wannan hadisi ne ingantacce da Imam Muslim ya fitar da shi, amma shi Imam Muslim ya fitar da shi ne an Wasil bin Abdul A'la an Muhammad bin Khubayb. To an karanta shi ko? Sai mu je babi na gaba. Babu man qama min al-layli yaftatihu salatahu bi rak'atayn khafifatayn. Babin da yake magana akan cewa wanda ya tashi da daddare zai sallah, yana da kyau yayi raka'a biyu sauƙaƙa. Wato wannan raka'a biyu sauƙaƙa ɗin gajeru, amfaninsu ko fa'idansu shine ya watsakar da mutum, domin yanayin jikin mutum tun kafin masu bayanin yadda yanayin jikin mutum yake, akwai zaka gani tsare-tsare na addinin musulunci wanda suke tafiya tare da tsarin tafiyar jikin mutum, cewa ai mutum ya tashi daga bacci, in ya zo ya yi doguwar tsayawa, to zai iya samun damuwa a jikinsa, ko ya ɗauki sai samu jiri ko wani abu mai kama da haka. Amma in ya raka'a biyu waɗanda suke gajeru, to ya motsa jikinsa kenan. Saboda ka yanzu kowace gaba ta motsa, jini ya hau ya sako. To yanzu in zai doguwar sallarsa zai zama babu damuwa, sallar zai tafi. Maimakon da in ya tashi daga bacci ya zo ya tsaya doguwar tsayawa a lokacin da watakila wata daga cikin gabansa bata watsake ba, wasu daga cikin jujuyoyin ba su buɗe ba, sai a iya samun matsala. Wannan hikimar wannan salloli da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raka'a biyu kenan. أخبرنا أبو محمد عبد الله بن عبد الصمد الزوزجاني قال أخبرنا أبو القاسم علي بن أحمد الخزاعي قال أخبرنا أبو سعيد الهيثم بن كليب قال حدثنا أبو عيسى الترمذي قال حدثنا محمد بن العلاء قال أخبرنا أبو أسامة عن هشام عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قام أحدكم من الليل، idan ɗayanku ya tashi da daddare, falyaftah salatahu bi rak'atayn khafifatayn, to ya fara sallansa da raka'a biyu sauƙaƙa waɗanda zai gajarta su. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة عن أبي أسامة. أخبرنا الإمام أبو الحسن أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو نعيم إسفرايني قال أخبرنا أبو عوانة قال حدثنا محمد بن سهل قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا سليمان بن حيان عن هشام بن حسان عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi da daddare littahajjudi, in zai sallar tahajjudi da Ramadan kenan? A'a, duk sallan da kai bacci ka tashi kai ta sunanta tahajjudi, ko da Shawwal ne, ko da Dhulqa'ida ne, ko da Dhulhijja ne, ko da Muharram ne, ko da Ramadan. In dai kai bacci ka tashi, wato ita sallar ta samu suna ne daga irin yadda ake yin ta, domin sai kai kokawa da zuciya da rai da jikinka kafin ka tashi kai wannan sallar. Don ka kwanta, jikinka ya kwanta, kana jin daɗin bacci, lokaci yayi kuma ka tashi, to sai mutum yayi yaƙi da kansa da zuciyarsa. Idza qama min al-layli litahajjud salla rak'atayn khafifatayn. In ya tashi da daddare zai yi sallar dare, to sai yi sallar raka'a biyu sauƙaƙa. هذا حديث صحيح. وروي عن عائشة قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل ليصلي. من ذا الله صلى الله عليه وسلم يا كسنشي يا تاشي da daddare dan yi sallar dare, iftataha salatahu bi rak'atayn khafifatayn, sai ya fara sallansa da raka'a biyu waɗanda suke sauƙaƙa. Wannan raka'a guda biyu ba a lissafa su a cikin raka'o'in da yake yi 11 nan da aka ce, ko 13 ko taran da aka yi magana, ba sa cikin wannan lissafi ne. Wasu raka'o'i guda biyu ne masu cin gashin kansu, wanda abin da malamai suka fahimto amfaninsu shine wancan abin da aka yi bayani. A'a, ba dole ne sharaɗin tahajjud sai mutum ya kwanta bacci ba. In dai lokacin ya kai, ai ko lokacin mutum bai kwanta bacci ba, tashi din lokacin kuma bacci ne. Saboda haka ya kore baccin ko ya yaki baccin ko ya ajiye baccin a gefe guda ya zo yi sallah, wannan shi ma tahajjud ne. Allah ta'ala ce: wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Babu tatwil qiyam al-layl, babin da yake magana akan tsawaita sallar dare. أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن أبيه عن عبد الله بن قيس بن مخرمة أنه أخبره عن زيد بن خالد الجهني أنه قال، زيد بن خالد الجهني يتي: لأمرقن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم الليلة. Yau dai zan bibi in kasa kunne in tsira ido na ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake sallansa da daddare. Qala fatawassattu atabatahu aw fustatahu. Yace saboda haka sai da je na kwanta na ɗora kaina akan dandamalin inda yake dan in ji motsinsa in ya tashi. Aw fustatahu, ko na ɗaura kaina akan jikin tantin da yake kwance a ciki. Faqama fa salla rak'atayn khafifatayn. Lokaci da yi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi sai ya salla raka'a biyu waɗanda suke gajeru. Thumma salla raka'atayn tawilatayn, sai kuma ya salla raka'a biyu waɗanda suke masu tsawo, tawilatayn tawilatayn tawilatayn, masu tsawo guda biyu, ya sake wasu masu tsawo ɗin guda biyu, ya sake wasu masu tsawo ɗin guda biyu. Thumma salla raka'atayn duna allatayn qablahuma, sannan kuma sai salla raka'a biyu waɗanda su kuma ba su kai tsawon waɗancan da aka ambata a baya ba. Thumma salla raka'atayn duna allatayn qablahuma, sai sake yin wasu raka'a biyu wanda su ma ba su kai waɗancan tsawo ba. Thumma salla raka'atayn duna allatayn qablahuma, ya sake yin wasu raka'a biyu waɗanda su ma ba su kai waɗancan tsawo ba. Mana yayi sallah raka'a biyu tawilatayn tawilatayn tawilatayn, guda nawa kenan? Shida. Guda shida yayi masu tsawo biyu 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 shida biyu shida. Sannan sai ya zo kuma ya ringa ragewa, sai ya yi ta bakwai takwas, sai ya ta bata kai shida biyar shida ba. Sai ya zo kuma ya yi tara goma, ita kuma bata kai bakwai takwas ba. Sai kuma ya zo ya yi 11 12, ita kuma bata kai tara goma ba. Kowanne yana ragewa. Thumma autara, Sannan sai kuma ya wutiri. Fa dhalika 13 raka'ati raka'a. Wannan in ka hada su gaba ɗaya zai baka raka'a 13 kenan. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن قتيبة عن مالك. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن بن أبي شريح قال أخبرنا أبو القاسم عبد الله بن محمد بن عبد العزيز البغوي قال حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا شعبة قال أخبرني عمرو بن مرة عن أبي حمزة الأنصاري يحدث عن رجل من بني عبس. Yana ba da labari cewa wani mutum ɗan kabilan Bani Abs ya ba shi labari cewa an Huzaifa, daga Huzaifa bin al-Yaman, annahu intaha ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama hina qama fi salatihi min al-layl. Ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya fara sallansa ta dare. Falamma dakhala fi salati, lokacin da ya fara sallan, qala: Allahu akbar, dhul malakuti wal jabaruti wal kibriya wal azam. Sai ya faɗi wannan cewa Allahu akbar, Allah mai girma, dhul malakut, ma'abocin mulkin da babu irinsa, wal jabaruti, ma'abocin buwayar da babu abin da yake cin karo da ita, wal kibriya wal azam, girma da buwaya wanda ya dace da shi. Thumma qara al baqara, sai kuma ya karanta suratul baqara. Thumma raka'a, sannan sai ya ruku. Fa kana ruku'uhu nahwan min qiyamihi, ruku'un da yi ma kusan tsawon irin tsayuwar da yi ne. Ya qulu fi ruku'ihi, abin da yake ta faɗa cikin ruku'un nasa shine subhana rabbiyal azim. Abin da yake ta faɗa kenan. Kenan in mutum yayi dogon ruku'u, zai iya ya ɗauki abu guda ɗaya ita maimaita shi. Haka ne a sujuda, yana iya yin sujuda ya ɗauki abu ɗaya ya ta maimaitawa, ya yi sujuda nan minti 30 abu ɗaya ke maimaita a cikin sujuda. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan sai ya ɗago kansa. Fa kana qiyamuhu ba'da ruku', tsayawansa bayan ruku'u ɗin nan, nahwa min ruku'ihi, ya kai tsawon ruku'un da yayi. Yaqulu li rabbi alhamdu, yana cewa li rabbi alhamd. Thumma sajada, sannan sai sujuda. Fa kana sujuduhu nahwan min qiyamihi ba'da ruku', ita ma sujudar da yayi tsawonta ya kai kusan ruku'un da yayi. Yaqulu subhana rabbiyal a'la, yana ta cewa subhana rabbiyal a'la. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan sai ya dago kansa. Fa kana baina sajdatayn nahwan min sujudihi, abin da ya zauna ma tsawon zaman da ya tsakanin sujuda guda biyu ɗin nan ya kai irin tsawon sujudan da yi. Yaqulu rabbighfirli, rabbighfirli, yana ta cewa rabbighfirli, rabbighfirli, hatta salla arba'a raka'atin, har sai da ya salla raka'a huɗu. Qara'a fihinna al-baqara wa ali Imran wan nisa wal ma'ida wal an'am. Sallallahu alaihi wasallam. ورواه صلة بن زفر عن حذيفة قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فافتتح البقرة. Yace wata rana na yi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai fara karatu da suratul baqara. Thumma iftataha an-nisaa, sai kuma ya shiga suratul nisa. Fa qara'aha, ya karance ta gaba ɗaya. Thumma iftataha ala Imran, sai kuma ya shiga Ali Imran. Wannan abin da malamai suke cewa, shin jera ayoyin surorin Alqur'ani wani al'amari ne wanda ya zo daga Allah ta hannun manzansa sallallahu alaihi wasallam, ko kuwa ijtihadi ne na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa wato ijtihadi ne, shi sa aka samu cewa ƙur'anan wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama jerin surorin sun canja. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga a nan da ya karanta suratul baqara sai karanta kuma suratul nisa. Saboda haka suka ce wannan yana nuna cewa jerin surori wannan ba al'amari ne wanda ya zo ijtihadi ne na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai bayan an yi mushaf Uthman bin Affan radiyallahu an, to shikenan tunda sahabbai sun yi ittifaki akan wannan jerin. Kuma abin da isa me yasa su suka saka Ali Imran bayan suratul Baqara?
Suka ce sallolin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Abubakar al-Baqillani yake faɗa, ce sallolin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga baya in ya karanta suratul Baqara, Ali Imran yake karanta. Saboda haka sai suka gane cewa daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama daga suratul Baqara sai Ali Imran. Saboda haka sai aka zo jerin Alqur'ani aka saka suratul Baqara, sai ya zama Ali Imran. To kaga ko da a can baya ba haka ba ne, ba amr ne tauqifi ba na jerin surorin, amma jerin surorin yadda suke a cikin Alkur'ani ijma'u sahaba, sahabbai sun yi ittifaki akan haka, tunda mushafin da yake hannunmu mushafi ne da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi tarayya, suka yadda da cewa mushafi ne da yake tabbatacce wanda ya ƙunshi Alkur'ani cikakke. Saboda haka sai mutum ya bi wannan wato ainihin tsari ne. فقرأها ثم افتتح آل عمران فقرأها يقرأ مترسلا. Kuma ba Annabi sallallahu alaihi yana karatun zarge ba ne ba, zu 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 zu, a'a, yana karantawa ba dai yana karantawa wato ɗaya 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 ba ne ba, amma yana karantawa yanda in kana ji kana jin me yake karantawa. Idza marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha, in ya zo wajen ayan da akwai tasbihi sai tasbihi. Wa idza marra bi su'alin sa'ala, in ya je wani guri da ya ga wani abin da ya kamata bawa ya roƙa sai ya tsaya ya roƙa. Wa idza marra bi ta'awudin ta'awwadha, in ya ga wani abin kyama sai ya nemi tsarin Ubangiji ta'ala daga wannan abin. Thumma raka'a, sannan ya ruku. Wannan malamai da yawa sun tafi akan cewa za a yi ne a sallar nafila banda sallar farilla. Amma sun ce wasu na ganin cewa liman yana iya yi a sallan ko da sallan farilla din ce, amma sallar da yake yin karatu a ɓoye, ba sallar da yake bayyana ba. Na ga in liman yana sallah a bayyane ya zo ayatu tasbihin ya ce kuma subhanallah, ai shi ma ya ce masa subhanallah. Ko kuma yana karatu ko da a ɓoye yana karatu kuma ya tsaya yana roƙon Allah a aljanna, kaga sai a gaya masa aya ta gaba, a ce aya ta gaba ta cije wa liman, sai a gaya masa ko. Sannan kuma ka'ida shine liman in zai yi addu'a to baya yi wa shi kaɗai karan kansa. Inda kana jin mutane sallah ba za ka keɓe kanka kai taiwa kanka addu'a ba, wato ainihin kamar kana ha'intar su mamunka ne. To shi sa aka ce idan a sallan da yake a ɓoye ne sai ya addu'a, ba wanda ya san me yake, ya halatta. Amma a sallah ne da take ake yin karatun a bayyane ba zai yi wannan ba. Amma mutum sallarsa shi kaɗai yake sai yi. أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو نعيم عبد الملك بن الحسن الإسفرايني قال أخبرنا أبو عوانة يعقوب بن إسحاق الحافظ قال حدثنا أحمد بن محمد بن عثمان الثقفي قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا الأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير قال أخبرني أبو سلمة قال حدثني ربيعة بن كعب الأسلمي قال كنت أبيت مع النبي صلى الله عليه وسلم، na kasance ina kan kwana wa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa atihi bi wudu'ihi, sai na zo masa da abin alolarsa, wa bi hajati, da abubuwan da yake buƙata. Fa kana yaqumu min al-layli, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan tashi da daddare, fa yaqulu, sai ce subhana rabbi wa bihamdihi, subhana rabbi wa bihamdihi, subhana rabbil alamin. Yana karanta wannan wato ainihin sau uku alhawiyya a wani yanki na dare. أخبرنا أبو محمد عبد الله بن عبد الصمد الجوزجاني قال أخبرنا أبو القاسم علي بن أحمد الخزاعي قال أخبرنا الهيثم بن كليب قال حدثنا أبو عيسى الترمذي قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني معاوية بن صالح عن عمرو بن قيس أنه سمع عاصم بن حميد قال، يا عاصم بن حميد yana cewa سمعت عوف بن مالك يقول، ناجي عوف yana cewa كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة، mun kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani dare, fastaka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aswaki, thumma tawadda, sannan sai alola, thumma qama yusalli, sai tashi yana sallah, fa qumtu ma'ahu, ni ma sai na tashi na bi shi. Fa bada'a fastaftaha al-baqara Da ya fara karatu sai ya buɗe suratul Baqara. Fala yamurru bi ayati rahmatin illa waqafa fa sa'ala. Duk inda ya ji ayan rahama sai ya tsaya ya roki Allah wannan rahma. Wala yamurru bi ayati azabin illa waqafa fa ta'awwadha. Duk inda ya ji kuma wata aya da take magana akan azaba sai ya tsaya ya nemi tsari daga azaban nan. Thumma raka'a, sannan sai ya ruku'u, fa makatha raki'an qadara qiyamihi, ya tsaya a ruku'un nan tsawon wato ainihin irin tsayawar da yi. Wa yaqulu fi ruku'ihi, abin da yake ta faɗa cikin ruku'un nasa: subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azam. Thumma sajada biqadri ruku'ihi, sannan sai sujuda kuma gwargwadon ruku'unsa. Yaqulu fi sujudihi, a cikin sujudar tasa kuma abin da yake cewa: subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azama. Thumma qara'a Ala Imran, sannan kuma sai karanta Ala Imran. Thumma suratan sura, sai kuma ya karanta wannan sura, sai suran da ta biyo bayanta. Yaf'alu mithla dhalika, haka yake yi a cikin sallansa ta dare. Al malakutu, abin da yake nufi da malakut, huwa al mulku, shine mulki irin na Ubangiji madaukakin sarki. Zidat fihi ta, an kara masa ta ne, kama yuqal rahabutu ko rahamutu. Mana a tsarin Larabci, idan ana so a ƙara wa kalma ƙarfi akan abin da dilalan da take nunawa, ana iya ƙara mata harafi. In ka ce mulki, wannan yana iya wato ainihin ya zama na Ubangiji, ya zama kuma mulki na wasu waɗanda suke da mulki. Amma malakut, ƙarin wawu da ta da aka ƙara, wannan yana nuna cewa wani na musamman ne irin na Ubangiji maɗaukakin sarki, wanda yake baya da lokacin ƙarewa, baya da wani tasgaro, baya da damuwa. Qala Allahu azza wa jalla, Ubangiji madaukakin sarki yana cewa: fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da mulkin komai a hannunsa yake. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عمرو بن مرة قال سمعت أبا وائل قال جاء رجل إلى ابن مسعود، ونمت يا زوج عبد الله بن مسعود، قال قرأت المفصل الليلة في ركعة. إتنا كرنت الدك سور المفصل أدرنا أركع أداء. سور المفصل akwai sabanin malamai, su ce ta fara tun daga suratul Ahqaf, wasu daga suratul Qital, wasu ce daga surat haka surat, har waɗansu suna ganin cewa daga suratul Rahman har zuwa ƙarshen Alqur'ani. Yace na karance su gaba ɗaya a raka'a ɗaya. Faqala haddun ka haddi shi'r, haka kai ta karatun kenan fur fur kamar yadda ake karanta waƙa. Laqad arabtu an-nazair allati kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yuqrinu bainahunna. Na san surorin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake hada su saboda suna da kamanceceniya. Wasu malaman suka ce kamanceceniya a cikin abin da suka kunsa. Suna wannan tana maganan alkiyama, wannan ma tana maganan alkiyama, wannan tana maganan rayuwar duniya, wannan ma tana maganan rayuwar. Sai Annabi sallallahu alaihi ya hada su a wajen wato ainihin sallah, ai karanta su a wajen sallah. Wasu ka ce nazair din adadin su, wannan tana da tsawon ayoyinta, wannan ma tana da irin wannan adadi din na ayoyi, to kaga su ma za su iya zama nazair. Fa dhakara 20 sura min al-mufassal, suratayn fi kulli raka. Ya ambaci surori guda 20 daga mufassal, sura biyu a kowace raka. Qala Alqama 20 sura min awwal al-mufassal ala ta'alif Ibn Mas'ud. Sura 20 na mufassal daga farkon suwarul mufassal, amma bisa bayanin da Abdullahi dan Mas'ud yayi dangane da suwarul mufassal. Akhiruhunna min al-hawamim hamim ad-dukhan. Shi ƙarshen su yana faruwa ne tun daga suratul Hajj zuwa ƙarshen hamim ad-dukhan wa amma yatasaalu, ya to kuma har zuwa wato aini amma yatasaalu. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن محمد بن المثنى عن محمد بن جعفر عن شعبة. وروي عن علقمة والأسود عن ابن مسعود بهذا، Wa qala lakin an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya rawaito irin wancan magana, ya ce sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u an-nadha'ira, ya kasance yana karanta tsaran surori, surori masu kamanceceniya, ko dai a abin da suka kunsa ko kuma a yawan surorin. A surataini fi raka, surori biyu a raka ɗaya, kama ar-rahman wan najm, ar-rahman da an-najm. Ar-rahman da an-najm suna da kamanceceniya na yawa ko kuma na abin da suka kunsa? Na me? Dubbin dubbin suna yawan su yana kusan ɗaya ko? Sannan abin da suka kunsa ma yana kusan ɗaya. Fi raka waqtarabat wal haqa, to wannan a fili yake. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar, al-haqa wama adraka mal haqa. Fi raka wat-turi waz-dhariyat, da suratul turi da suratul dhariyat, kaga wannan makamancece ne su abin da suka kunsa. Fi raka wa idza waqa'at al-waqi'a wa nun wal qalami wama yasturun. Fi raka wa sa'ala sa'ilun wan nazi'at. Fi raka wa wailul lil mutaffifin wa abasa wa tawalla. Fi raka'a wal mudaththir wal muzammil. Fi raka'a wa hal ata 'ala al insani wa la uqsimu bi yawmil qiyamah. Fi raka'a wa amma yatasaaluna wal mursalati. Fi raka'a والدخان وإذا الشمس كورت. في ركعة. Waɗannan in ka kalla za ka ga wato ya fi karkata a kan cewa abin da surorin suka kunsa, domin yawan addukhan da iza shamsu kuwirat ba ɗaya ba ne ba, nisan adadinsu yana da yawa. Amma in ka kalli abin da suka kunsa, za ga magana ne akan tashin alkiyama da lahira da sauransu. Ita ma wannan abin da take magana akai kenan, wannan ma abin da take magana akai kenan. Qala rahimahullah, qawlu ar-rajul qara'tu al-mufassal al-layla, wancan mutumin da ya ce na karanta mufassal al-laila da daddare, inna ma summiya qisaru suwar mufassalan, abin da yasa aka ce waɗannan surorin na ƙasa ake ce musu mufassal, li kathrati al-fusul allati yaqa bainaha min ayati at-tasmiya, saboda yawan yanyanke su da ake yi ta hanyar yin bismillah. Da an fara wannan, an gama ta, sai a bismillah sai a shiga wata, an gama wannan sai a bismillah sai a shiga wata. Sai aka ce to tana da fawasil kenan, tana da gaba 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 gaba, suran da ake samun gabobi da wurwuri. Wa qila arada bil mufassal al qur'ana kullahu, wasu ka ce ai mufassal din da ayoyin qur'ani mufassal, duk surorin qur'ani ma mufassal. Mana ba yanzu ba ana maganan mufassal din bi ma'ana wato mahaɗa ko rarrabawa ba, ana maganar mufassal abin da ya fito da aka fito da shi tafsir, wannan abin da aka fussilat ayat, abin da aka fito da shi baro baro. To kaga qur'ani kuma haka Allah ta'ala ce kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. وقيل أراد وقد أخبر الله سبحانه وتعالى في غير آية أنه فصله. Allah ta'ala ya ba da labari a ayoyi da yawa cewa Ubangiji ta'ala ya yi saukar da Alƙur'ani dalla-dalla. Faƙala azza wa jal, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. Littafi ne da Allah ta'ala ya saukar waɗanda suke ayoyinsa muhkamatun, sannan kuma an yi musu bayani dalla-dalla. Yadullu alaihi annahu qala, abin da yake nunawa akan abin da ake magana shine haddan ka haddi shi'ri, cewa haka kai ta karantawa burbur kamar yadda ake karanta waƙoƙi. Wa qad tata'atta qira'atu al-mufassal ala at-tartib, zai iya yiwa kuma wato ainihin ya karanta a karanta mufassal din kuma ya zama tartili yayi. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fi ba'd al-layali ma yuqaribu hadha wa yazid, domin annabi sallallahu alaihi wasallam a wani daren yakan karanta abin da ya kai yawan wannan kuma abin da yake fiye da haka. Wa inna ma yakunu al-hadd wa inna ma yakunu al-hazz fi haqqi man yakhtimu al-qur'ana fi layla. Wannan haz din wato yana ana yin sa ne ko waɗanda suke wato karanta alqur'ani a dare ɗaya. Wannan bayanai da yawa sun zo akan cewa Uthman bin Affan yana yi, Tamimud Dari yana yi, wasu daga cikin sahabbai an Daidai ko an faɗi cewa suna yi. To, ko da ce Annabi sallallahu alaihi ya ce ai wanda ya karanta Alkur'ani ƙasa da kwana 3, to wannan bai fahimci ko bai riski ma'anan Alkur'ani din. Zai ce in waɗannan bayanai sun tabbata, wannan a karanta wanda suke su suna da ma'anan Alkur'ani, domin su sun karɓi ma'anan Alkur'ani ne daga tushe, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda abin da suke so, abin da suke fata, burin su shine yawan kalmomi da harufan da za su karanta na Alkur'ani don su sami wannan ladan. Domin shi ladan harafin Alkur'ani da ake karantawa cewa harafi ɗaya lada 10, akwai sharaɗin cewa sai wanda ya riski ma'anan abin da yake karanta? Babu wannan sharaɗi, babu wannan sharaɗi. So abin nan wanda suke karanta Alkur'ani ko da ba su san ma'anan abin da suke karantawa ba, wannan ladan da ake magana na cewa harafi ɗaya lada 10 za su same shi. Sai dai inda mutum yana karantawa ya san ma'anan da yake, yana tadabbur, to zai zama yana da ƙarin lada, ƙari akan wancan da ake bawa kowa da kowa. Shi tun da ya ƙara wani abu, sai a ƙara masa wani abu shi. Wa qawluhu hadhun ka hadhi ash-shi'ri. Al-hadhu, abin da ake nufi da hadh, sur'atul qira'a, shine saurin karatu. Ay yusri'u fi qira'ati al-qur'ani kama yusri'u fi ash-shi'ri, yana sauri a karatun Alqur'ani kamar yadda yake sauri a wajen yin waƙa. Was sunnatu fil qira'ati tartib, abin da yake sunna kuma a qira'a ta karatun Alqur'ani shine mutum yayi tartib. Qala subhanahu wa ta'ala: wa rattilil qur'ana tartila. Wa sammaha nazair, an ce musu nazair, tsara, lishtibahi ba'dha bi ba'd fi tuli, ya ce saboda kam sun yi kamanceceniya a tsawon su, kuma sun yi kamanceceniya a abin da suka kunsa. أخبرنا أبو محمد الجوزجاني قال أخبرنا أبو القاسم الخزاعي قال أخبرنا الحيث هيثم بن كليب قال حدثنا أبو عيسى وحول السند وأخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا أبو بكر محمد بن نافع البصري قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث عن إسماعيل بن مسلم العبدي عن أبي المتوكل الناجي عن عائشة رضي الله عنها قالت: قام النبي صلى الله عليه وسلم بآية من القرآن ليلة. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallar dare da aya ɗaya kawai. Saboda haka kai da ka haddace qul huwallahu ahad ko daga menene ake cewa Fatiha zuwa alam tara kaifa, ba a ce ba za ka iya yin sallah mai tsawo ba. Sai ka faro daga Fatiha, daga alam tara kaifan, ka kai nasu ka sake komawa, ka sake kaiwa nasu ka sake koma, har sai kaga ya kamata ka yi ruku, sai ka yi ruku. So ba za ka ce ai wannan maga yanzu duk maganar da ake yi faftataha al-baqara, ai kaga wannan na masu hadda ne, ko fafta sun maftata nisa sun maftata ala Imran. Kai ma kana da wannan dama. In ka haddace qul huwallahu ahad ma, sai kai ta maimaita ta a cikin raka ɗaya, kai tsawon sallan ka, tunda ana son tsawon tsawaita sallah a wato ainihin sallar dare. Hadha hadithun hasanun gharib. Wa ruwa an Jasara bint Dajaja, an rawaito daga Jasara. Wannan tana ɗaya daga cikin waɗanda suka rawaito hadisi daga Nana Aisha da yawa. Malaman hadisi da yawa suna cewa maqbula, hadisin ta karɓaɓɓe ne. Wasu malaman suka ce wato ba yabo ba fallasa, ba a soke ta kuma ba za a ɗaga ta a yaba mata ba, saboda wato an ɗora ta akan ma'auni da malaman hadisi suke auna abin nan waɗanda za a karɓo hadisinsu. Tabi'iyya ce. Sunanta kuma kamar yadda Imam Suyuti yake faɗa cewa sunanta yana daga cikin sunan babanta ko babanta yana daga cikin musallafa, mai sunan da za ka iya ka sa masa wasali guda uku. Kana iya cewa dajaja, sunan kaza kenan, kana iya cewa dujaja, kana iya cewa kuma dijaja. Da duk wannan, duk wanda ka bata yayi. Sai dai ya ce amma dajaja fi tsairi akthar, idan a tsuntsu ne kaza sai a ce dajaja. Wa fil insani kasra, idan dijaja.
Idan kuma na mutum ne za a fada, sai a ce masa dijaja. Wanda su Larabawa za ka gani suna da sukan sa suna amfani da sunayen dabbobi su saka wa mutane, har abin da suka fi kyama suke nuna muninsa da me za ka samu a cikin Larabawa akwai mai suna himar. قالت سمعت أبا ذر يقول قام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أصبح بآية. النبي صلى الله عليه وسلم ya tashi yana sallah, yana sallah, yana karanta wata aya, yana ta karanta har lokacin da yake idar da sallah. Wal aya, wannan aya da ita karantawa ita ce: in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Ya Ubangiji, in ka gafarta musu to bayinka ne, idan kuma wato ainihin kai musu, in ka azabtar da su, bayinka ne, ba wanda zai tuhume ka. Dan adam ma in yana da abu ba yana cewa abuna ne, zan yi yanda na ga dama ba? To ballan kai wannan abin ba da aka baka, ai wato mallaka ce majaziya, ba ta tabbas ba ce ba, ko ta wani ɗan lokaci ce, amma kana tinkawo ka ce naka. To ballantana kuma Ubangiji mai shi. Wa in taghfir lahum, ka gafarta musu kuma kai ne mabuwayi da ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa aman. Me zai amfani Ubangiji madaukakin sarki da in ya azabtar da ku? Saboda haka in ya bar ku bai azabtar da ku bai gafarta muku, me zai rage shi? أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو العباس عبد الله بن محمد بن هارون الطيسفوني قال أخبرنا أبو الحسن محمد بن أحمد الترابي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن محمد بن عمر بن بسطام قال أخبرنا أحمد بن سيار القرشي قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا وقي عن قدام العامري عن جسر بنت دجاجة عن أبي ذر أن النبي صلى الله عليه وسلم ردد الآية حتى أصبح. Yayi ta maimaita wannan ayan har lokacin sallan sai ya kai: in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Ya'ni fi salah, yana nufin a sallarsa. Wa ruwiya an al-Hasan wa Ibn Sirin annahuma kana yakrahan al-awrada. Suna yaman abin da ake suke mutane suke yi, suke cewa na wirdi. Wa ta'wilu, abin da suke ake nufi da wannan, annahum kanu ahdathu an ja'alu al-qur'ana ajza'an. Wasu mutane sun harhada wasu surori suka mai da su yanki yanki, kullu juz'in fihi sura suwarun mukhtalifa. Kowane yanki da suka wato ƙunshi, kowane ƙunshi da suka sai su surori daban-daban, ala ghairi ta'arifin, bayan da suke a cikin Alqur'ani ba. Wirdan, sai su mai da shi kamar wirdin su. Qala rahimahullah, sai abin nan Ibn Sirin da Hasan al-Basri suke cewa auradan itaduha ala khilafi sunna. Wannan wani wurdi ne da suka sa shi wanda ya sabawa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama jaa fil hadith, kama yadda ya zo a hadisi: amalu qalilin fi sunna khairun min amali kathirin fi bid'a. Mutum yayi abu kaɗan wanda ya dace da sunna, to ya fi yayi da yawa wanda yake bai dace da sunna ba. Wanda hadisin bai tabbata zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. In an tsayar akan magana Abdullahi dan Mas'ud ko wasu daga cikin sahabbai, shine abin da iya tafiya daidai. Lokaci ya kai. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la yu'izzu man hadait wa la yuzillu man walayt. تباركت ربنا وتعاليت، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.